Aikin MSS ɗin nan a 2009 ban taba sun biya mu a wata kai kai ba. Da sukan federal government sukan biya mu wata uku uku. Da wata uku uku nan mun zo muna yin sun meeting, suka ce muka ba su complain ba mu ji daɗin biyan wata uku uku ba. Suka ce mana za su yi gyara, sun ci gaba da wata uku uku. Muna ta dogara kan za mu ga gyara. Daga gyara kuma ya zama bayan wata 4 a biya mu wata ɗaya. Daga wata 4 a biya mu wata ɗaya, an zo kuma sai mu yi wata 5 a biya mu wata 4, ko kuma a biya wata ɗaya kuma a bar mu da sauran bashi. Muna zancen wata 5 a biya wata ɗaya, an zo kuma wata 8 sai a biya wata 4 a bar wata 4. Mun zo muna hakurin nan kuma ga yanzu kuma shekara ɗaya. Abu kaga bai gyaru ba kenan. Tunda shike bai gyaru ba daga wata uku uku akai akai daɗin yanzu kaga har shekara ɗaya ba biya mu ba. Kaga ba daɗi, ba cin gaba ai. Kuma ko wanda ka san yana aiki yana neman cin gaba ne, ba yana neman koma baya ba. Kuma wannan kuɗin da suke biyan mu ma ba wai salary ba ne, allowance ake kiran shi. Kuma dukkan mu we are qualified nurses, registered nurses. Akwai double qualification a cikin mu. Akwai wanda suna dogara kan wannan aiki ne, su ba wai suna da pension ba. Akwai wanda sun fito makaranta, wannan aikin MSS suka fara yi, ba su samu aiki ba. Kuma abin da ya dame ni shine sun ba mu aikin nan kuma sun rubuta a cikin appointment letter wa kar mu nema aiki a wani wuri. Kuma sun cire mu daga iyalin mu. Wadansu mu muna da maza, muna da matan mu. Kaman ni akwai wata colleague dina yanzu mijinta yana Lagos, wata mijinta yana Ogoja, tana aiki a Bojude. Tuna haife ta bata taba zuwa Bojude ba. An zo an jefa ma wurin kuma ba biya. Ya suke so rayuwar mu yayi? Ya suke so mu ci? Kuma muna maganan lafiya kuma ba albashi.